Eh, abu na gaba, a ja hankalin iyaye.
Sai ka ga a gida ga satellite ko StarTimes ko wani abu, an bari suna kallon irin shigan da suke da su dace ba da me suna koya wa 'ya'yaye da ƙanne haka.
To amma baka ji karatutukan da muka yi ba ne? Muka ce hatta yanzu dressing da ɗinki da ake yi na yan filafilai ake koya, ko ba fim suke koya ba ne? A wurin suke koya. Su ne ƙuduwa nasu, su ne usuwa nasu, daga wurin suke taking examples, ko ba haka ba ne? Ai in ka ga wannan ɗinke-ɗinke na iskanci an daina, to sai filafilai sun daina shiga gidajen mutane. Ka tare ƙofar gidanka, kar ka bari matanka ta sama fim a gidanka, to ka rabu da duk wannan sharri, za ka samu tarbiyya. Wallahi ba dai wannan fim yana shiga gidanka kuma ka samu tarbiyyar 'ya'yanka ba. Sai sa ce maka ne gidana babu fim, ko da wasa babu, yawwa, ko da wasa. Amma ka bar wannan filafilai da diramomi suna shiga gidanka, billahi alladhi la ilaha illa ba gidanka ba tarbiyya. Kuma kai da kanka sayo ka kawo ko ka bari. To da kan kuna son gidanku ya tsarkaka, ku samu tarbiyyan 'ya'yanku, ku samu control ɗinsu akan musulunci, ku hana shigan fim kowane iri ne, ku hana shigan drama, ku bar fasikai can su je su yi ta abunsu, kun huta. Ko ba ku gane ba ne? Ita barna hana ta shigowa ake yi gari, in ta shigo za ta yi barna. Allah ya sauwaka.